Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a sabon littafinmu mai suna Gaskiyar Lamari na Nazifa Sabanashi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ce taku Maman Abdullah. Tana zaune a falon da ya sha kayan more rayuwa. Kai da ganin falon, cikin biyu dole a yi ɗaya, in ma dai ta kasance amarya ko kuma ta kasance bata daɗe da tarewa a hamshakin gidan nata ba. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan an narkar da naira wajen ƙayatuwarsa. Matashiyar mamallakiyar gidan, wato Muniba, sun yi aure da mijinta bai fi watanni 8 da suka gabata ba. Tana zaune da turtsetsen cikinta da ba zai wuce wa'adin watannin bikin nata ba. Mijin nata ne ya yi tafiya ƙasar Jamus, hakan ya sa aka kawo mata ƙanwarta Munira ta taya ta zama, bisa la'akari da tsohon cikin da yake jikinta. Tazararsu da ƙanwar tata a haife watanni 11 ne cif, hakan ya sa idan ka gansu sai ka ga tamkar 'yan biyu ne, illa bambancin kama da suka yi. Muniba kyakkyawa ce irin kyan da Bature yake cewa Black Beauty, tana da kyau sosai da dirarren jiki, mai sanyin hali da tsananin ibada. Ko da yaushe zuciyarta cikin ambaton Ubangiji take, ko kaɗan ba ta ɗauki duniya da zafi ba. Hakan ya sa kowa yake mata kallon kamilalliya wacce ba ta da wayewar rayuwa ko kaɗan. Gefe ɗaya Munira tsaleliyar budurwa ce mai tafiyar da rayuwarta kan turbar wayewa, irinsu ne ake cewa shaiɗan ya yi musu fitsari a ka. Kyakkyawa ce ajin farko a kyawawa, fara ce ƙal mai yalwar gashin kai baƙi siɗik da shi tamkar na Larabawa, mai yalwataccen kyawun fuska da dirin jiki. Ta ɗau rayuwa da zafi sosai, duk wata harkar social nata da ita ciki, ko kaɗan yawan ibada bai dame ta ba, idan ka ɗauke salloli 5 na rana da suka zame mata wajibi, hakan ma don ta samu managarciyar uwa ce, da kan ba a ɗorar da komai ba a wannan babin. English kuwa tamkar ba ta haɗa jinsi da Hausa Fulani ba, bayan duka iyayenta babu wani jinsi daban a cikinsu. Idan ka dibi babanta tsantsar Babarbare ne, babarta kuwa Bafulatana ne usul 'yar mutanen Jimeta. Duk da asalinsu ɗaya amma babarta Fulani ne, amma duka Munira ta watsar da al'adunsu ta ɗauki al'adar Yahudu da Nasara a zuwan wayewa. A hankali Muniba ta cire kai daga kallon tafsir ɗin da take a tashar Sunna TV, ta mayar da kallonta kan ƙanwar tata da ta zuba wa waya ido tana aikin chatting. Sosai take tausayin ƙanwar tata ganin yadda ta ɗauki rayuwa tamkar za a dawwama, ba ta da wani abu mai mahimmanci a rayuwarta a wajenta da ya wuce danna waya da chatting, tamkar don wayar kaɗai aka halicce ta. Cikin kashi 100 na lokacinta, kashi 90 na wayarta ne, sam bata sani ba hakan babbar asara ce, saboda mu muke jiran lokaci ba shi yake jiran mu ba. Waya kan babbar sharri ce da alfanun cikinta ƙalilan ne. Tabbas Bature ya ci galaba a kanmu ta wannan ɓangaren. Mutane da dama yadda suke bawa wayarsu lokaci ba sa bawa Allah, ba sa komawa zuwa ga Allah. Allah ya shiryar da mu akan tafarkin gaskiya. Muniba ta ɗan yi tsaki kaɗan, hakan ya sa Muriya ta yi saurin ɗago kai tana kallon ta. Son ‘yar uwarta ko kaɗan ba ta son ɓacin ranta. Ya aka yi Diddi? Ko ciwon ne? Diddi suna ne take kiran yayarta da shi. Muniba ta ɗan lankwabar da kai, ba komi, ina tunanin yanayin rayuwa ne da waya ta shagaltar da mutane da yawa, ciki kuwa har da sista na. Munira ta tuntsire da dariya kafin ta ce, an zo wajen. Muniba girgiza kai ta yi. Zan fara ko ke kuma ba kya son wa'azi ba? Ta ga yana da mai masa faɗa ɗan gata ne. Cikin dariya ta katse ta. Ke dai kawai Diddi akwai ki da wa'azi. Sista kenan. A duk sanda na mutu zaki san muhimmanci na. A koda yaushe bani da burin da ya wuce na ganki kin dawo kan saiti, kin bi koyarwar Annabi. Bani da buri irin na ga kin yi aure, kin samu kammalalliyar rayuwa kamar yacce kowace mace take buri. Cikin murmushi ta ce, har yau ban ga namiji mai qualities ɗin da nake so na ga mijina da shi ba. Cikin murmushi Muniba ta ce, akwai da sauri Munira ta zaro ido, waye, a ina yake? Muniba da girgiza kai, babu wanda kike so da ya wuce Yaya Amir. Cikin ƙaraji Munira ta ce, wa ni? Don Allah sista ki rufa min asiri, ya za a yi na so mijinki? Ki tuna fa uwa ɗaya uba ɗaya muke da ke. Muniba ta sake sakin murmushi, hakan ba zai hana shaiɗan ya kwaɗaita miki Ammar ba har ya sa miki son sa a cikin zuciyarki. Na san kina son sa ba tun yanzu ba, sai dai a lokacin da na fuskanci kina son sa tuni lokaci ya ƙure, an riga an ɗaura min aure da shi. Ko da kusa wallahi ba zan aure shi ba, don ni ma ina tsoron fushin Ubangiji ne da ina fushi da duk matar da ta furta mijinta ya sake ta. Hakan ya sa na kasa furta masa buƙatar saki na, amma na sani tabbas akwai lokaci da zaki mallaki Ammar. A lokacin ina kushewa ta, don ina ji a jikina rayuwa ta kaɗan ce. Da sauri Munira ta ɗago tana kallon ta. Haba Diddi, ki daina wannan zancen, waye san ranar mutuwarsa?
Murmusawa Muniba take yi ta ce, "Tabbas babu wanda ya san ranar mutuwansa. Ni ma kuma ban ce miki yau ko gobe zan mutu ba, amma a kowane lokaci Ubangiji zai iya amsar ran bawansa. Ya shirya ko bai shirya ba, da zato ko babu, Allah zai iya. Saboda haka ne ba a so san mumini ya sakankance da mutuwarsa. An fi so ya tanadi sakamako mai girma na riskan Ubangijinsa ko da ya dace a ranar alkiyama." Shiru Munira ta yi cikin matuƙar kasala ta kalli yayarta. "Ba za ki mutu nan kusa ba Diddi, insha Allah sai mun ga jikokinmu da tattaɓa kunninmu." Murmushi Muniba ta yi. "Ba na jin hakan za ta faru, na fi so na riga iyayena mutuwa, ko ba komai zan samu addu'ar su. Don Ubangiji ba ya yasar da addu'ar iyaye akan 'ya'yansu. Fatan da nake, Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu." Wani hawaye maƙalalle ya ɗigo mata kafin ta dafa hannun ƙanwar tata. "Na fahimci kina son Ammar ne tun wani lokaci bayan aurenmu kafin mu tare. Na shiga bayinki a zanin gadonki na ga gefe cikin mitsi-mitsin rubutu na ga kin rubuta 'Miss you forever.' Daga ranar na fara bibiyan ki duk wani taku naki. Na fahimci lallai da gaske zuciyarki na son Ammar. Na yi kuka a lokacin sosai da tunanin ban kyauta miki ba. Sai dai da na tuna ƙaddarar Ubangiji sai na haƙura. Da kam a lokacin ban aure shi ba, babu ta yadda za a yi na auri zaɓin zuciyarki. Ki yi haƙuri Munira, wallahi ban san kina son sa ba." Rungume ta Munira ta yi tana wani irin kuka, zuciyarta ta famo mata sabon mikin soyayyar Ammar mijin yayarta, mutumin da ta tsinci soyayyarsa tun tana 'yar shekara 11 a duniya. Har yanzu kuma sonsa bai taɓa raguwa a zuciyarta ba daidai da saƙon ɗaya. Bubbuga bayanta Munira take, ita ma tana taya ta kuka. Tausayi take bata sosai, ta san yadda zafin so yake a zuciya. A hankali ta shiga raɗa mata kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri Munira, lokaci ya zo da zaki auri Ammar insha Allahu." Da sauri ta janye jikinta kafin ta kalle ta da malamalan hawayen ta ce, "Diddi, don Allah ki bar wannan zancen, tuni na cire Ammar daga zuciyata, ba na son sa." Muniba miƙewa ta yi tana sakin murmushi, "Ki daina ƙarya sister, sam ƙarya ba ta dace da duk wani nagartaccen musulmi ba. Bari na je na kwanta, don Allah ki daure ki dinga tashi sallar dare. Falala ce ga musulmi mai tarin yawa. Ki dage da ibada, ita ce garkuwar ɗan adam a ranar alƙiyama." Daga haka ta juya da niyyar shiga ɗaki, har za ta hau step ɗin da zai kai ta ɗakinta. Ta juyo sai ta ga Munira na sakar mata murmushi, irin murmushin da sam ba ta son ta yi shi tun suna yara, don tabbas duk sanda ta yi shi akwai wani mugun abu da take sakawa a ranta. Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya Munira?" Ta ɗan taɓe baki, "Normal Diddi, me kika gani?" Ta girgiza mata kai, "Ba komi, ba na son wannan murmushin naki, tun muna yara na sani ki ba na tsani ki yi shi." "Ba komi Diddi, kawai raina ne ya ɓaci da na ji kina ambaton mutuwa." Muniba ta yi murmushi, "Mutuwa kuwa ai dole sai dai mu yi fatan cikawa da imani." Daga haka ta shige ɗakinta ta bar Munira da tunani da sakin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Cikin dare ƙarfe 3 ta farka Munira kenan, tun zuwanta gidan hakan ya zame mata tamkar al'ada, a daidai irin wannan lokacin take farkawa. Ta duba yayar tata a ɗakin ta, kasancewar ta san tana da tsohon ciki, haihuwa za ta iya kama ta a kowane lokaci, duk da dai Bahaushe ya ce idan ka ji shiru lafiya ne. Cikin sigar kayan baccinta, riga da wando pink colour masu sulɓi, ta ratsa corridor inda ta buɗe ɗakin yayar tata, kasancewar nan ne master bedroom ya sanya ba ta taya Munira kwana. Ita kuma Muniban ta riga ta saba kwana a ɗakin mijin nata, hakan yasa ko baya ƙasar sam ba ta iya jure kwana a kowane ɗaki idan ba a nan ba. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta ratsa wani ƙaramin falo kafin ta isa ainihin bedroom ɗin nasu. Tana tura ƙofar ta hango abin da har abada ba zai goge daga zuciyarta ba. Cikin razana ta ƙarasa gaban gadon. "Diddi!" Muniba ce a kwance male-male a ƙasa, idonta ya kakkafe, ga farar kumfa da take fitowa daga bakinta. A hanzarce ta dinga jijjiga ta. "Diddi, Diddi, me zan gani?" Ta sake ware idonta a kanta kafin idonta ya gazgata mata tabbas mutuwa ta yi. Hakan ya sa ta saki wani shegiyar ƙara kafin kuma ta saki dariya da ta kasa bambance ainihin musabbabin dariyar. Kuma kuka duka a lokaci ɗaya. Sosai take kukan tana sake jijjigar ta za ta mutu. Ɗif ta yi lokaci ɗaya kafin ta zaro waya ta shiga latsa lambobin iyayensu. Bugu biyu abbansu ya ɗauka, dama a lokacin sam bacci ya gagari idonsa da yake daga shi har mahaifiyarsu. Da sauri magana ya ce, "Ya dai Munira, lafiya ko?" Cikin shashshekar kuka take sanar da shi, "Abba, Diddi ta mutu." "What?" Ya faɗa cikin matuƙar firgita da ƙaraji. Ɗif ta kashe wayar tunda ta tabbatar ya riga ya ji abin da ta faɗa.
Jikinsa duka zufa sai zuba take ta ko'ina, ya rasa kuma ta ya zai yi ya sanar da mahaifiyarsu da ta kafe shi da ido, zuciyarta tana lugudan daka. Ba ta fatan hasashen da take ya kasance gaskiya, ba ta son mummunan mafarkinta ya tabbata a zahiri. A firgice ta sake dubansa, "Kada ka sake Abban Muniba, ka sanar da ni mutuwar Muniba. Idan haka ta faru ba zan taɓa yafe maka ba." Rasa yadda zai yi ya kamo hannunta ya riƙe sosai. "Kada ki yi jayayya da ikon Ubangiji, Momin Muniba." Kafin ya ƙarasa tuni Momi ta ƙwalla ihu. Ya yi saurin toshe mata baki. "Enough Mami, ki karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yafi wannan ihun da kike yi." Bata iya furta komai ba, ya zura mata hijabi ya miƙar da ita tamkar mutum mutumi. Haka momin ta zame masa, sam ta kasa kataɓus, jikinta ya yi sanyi sosai. Cikin mamaki Abban ya dubi Munira. "Kika ce babu abin da ta sha, amma how come wannan kumfar ke fita a bakinta tamkar ta sha poison?" Munira ta zaro ido tana kallon abbanta. "Poison, Abba?" Abba ya girgiza kai. "Ban ce miki poison ta sha ba, na dai ce tamkar ta sha poison." Suka ɗauki cup a gefenta suna duba abin da ke ciki. Da sauri Abban ya ture daga bakinsa don bai ga komai a jiki ba. Ya zauna jigum, baya so a ɓata masa gawar 'ya, amma ya zama tilas a yi bincike. Idan kuma ya ce bincike za a yi, mutum na farko da za a bincika 'yarsa ce Munira. Za kuma tsaurara bincike sosai a kanta, ba zai so sam ya ɓata mata suna ba. Shi ya san me ya ji a cikin kofin. Da sauri ya sake kallon Munira. "Kira min Dr. Jamil, akwai abin da nake son sani." Cikin rawar hannu ta fara danna lambar Dr. Jamil ɗin. Abba duk yana nazarce da ita, gabansa ya sake faɗuwa. Sam baya so hasashensa ya zama gaskiya, amma me zai saka ta aikata hakan idan ba abu ɗaya ba wanda tuni suka riga suka kwana da sanin matsananciyar son da Munira take yi wa mijin yayar tata Ammar, amma suka take. Saboda shi Ammar ɗin ya riga ya nuna inda zuciyarsa ta fi karkata, hakan ya sa tilas suka ƙyale shi, suka ba shi zaɓin ransa. Duk da matsananciyar soyayyar da Munira take masa tun tana 'yar mitsitsiya. Tuni zufa ta karyo wa abbansu, ya sa hannu ya share. Idan haka ne ya shiga uku, shi zai tashi a tutar babu, ba ya ba ƙanwa, kuma su biyu tak su ne 'ya'yansa da ya mallaka a rayuwarsa. Muryarsa na rawa yake sanar da Dr. Jamil halin da ake ciki. Take ya ce yana isowa, kasancewar babu tazara a tsakaninsu. Ko da wasa bai sanar da kowa mutuwar ba har zuwa sanda likita ya zo ya gama bincikensa ya kuma tabbatar musu poison ɗinta aka yi. Daga shi har Momi ɗora hannu suka yi a ka haɗi da zuba Munira ido, inda Munira ita ma nata idon suka cicciko da ƙwalla. Ta san muraran ba ta da wata mafita, ita ɗin dai ita za a zarga, ciki kuwa har da iyayenta da suka kawo ta duniya. Ta shiga uku. Me yasa ta kasa ɓoye soyayyar Ammar, ta bari har sai da kowa ya fahimci duk da ba ta fito muraran ta bayyana ba? Tana ji abbanta ya fara roƙon likita ya zama sirri a tsakaninsu, kada ya sanar da kowa, baya son a ɓata masa gawar 'ya. Shi ya san lokacin mutuwar ta ne kawai yayi, idan ba don haka ba babu wanda ya isa ya kashe ta. Momi kuwa a tsaye take ƙyam kamar mutum mutumi, zuciyarta ce take suya da tafarfasa, ji take tamkar ta shaƙe Munira, ita ma ta bi 'yar uwarta, tunda har ta iya kashe 'yar uwarta bata ga dalilin da zai sa ta ci gaba da zama da Munira ba har abada. Baƙin fentin da ta zana ma kanta da shi ba zai goge ba, sharrin so kenan. Haka Abba ya dinga sanar da 'yan uwa da abokan arziki. Minti 30 ko minti 30 ba a yi ba gidan ya cika damƙar. Kasancewar Muniba mai shiga rai ce, kowa yana son ta, duk wanda ya zo sai ya koka. Cikin dare aka yi mata wanka, zuwa asuba aka shirya ta, mijinta kawai ake jira ya iso. Ƙarfe 7 a harabar gidansa ta yi masa, kasancewar tun da aka yi masa waya cikin daren suka taso shi da abokansa. Ammar kenan lokaci guda tuni ya fige ya zama fiyau, kallon kowa kawai yake da idonsa zuru-zuru, kai da gani mutuwar ta ba ƙaramin taɓa shi ta yi ba. Yana zuwa ya zube a gaban makara, sai a sannan wasu zafafan hawaye da bai taɓa yin irinsu ba suka fara zubo masa. Tilas duk wanda yake wajen ya bashi tausayi. Da ƙyar iyayensa suka miƙar da shi daga gaban gawar, sai dai ya yi matuƙar juriya wajen kama gawar aka fitar da ita zuwa waje wurin da za a yi sallah. Haka damar rayuwa take, duk wani mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ubangiji ka gafarta wa jama'ar musulmi. Allah ka ji ƙan yayana Ibrahim Dadi. Tuni Munira ta ƙauracewa duk wani jin daɗi, ta rame ta yi baƙi, ko abinci ba ta iya ci. Gashi iyayenta sun zuba mata ido, sai dai ko haɗa ido ta yi da su tana hango kallon zargi da suke yi mata. Hakan ya sa ta zama silent sosai, ji take ita ma tamkar ta bi 'yar uwar tata ta mutu. Gaba ɗaya tun a ranar mutuwan ta daina ganin annurin fuskar iyayenta, fuskar da suke nuna mata kallon ƙauna, fuskar da a kullum za ka hango tsagwaron tausayi zalla a tare da su. A hankali suke tuhumarta da idanuwansu, wanda ta gwammace Su fito su faɗa mata ainihin abin da yake kwance cikin ƙasar ransu. Da daddare tana raƙuɓe a gefen kujera, hannunta ɗauke da Alƙur'ani, daidai lokacin wani ƙaramin yaro ya shigo da alamun cousin ɗinsu ne. A gefenta ya tsaya yana gaya mata saƙo, "Sister Munira, ki zo in ji Yaya Ammar." Sosai gabanta ya faɗi har bata san sanda ta zaro ido ba. Cikin rawar murya ta fara jero wa yaron tambaya, "Yaya Ammar yana ina?" Daidai lokacin da Momi ta zabgo mata harara, hakan ya sake saka ta cikin firgici. Ba shiri ta miƙe, sam bata son kallon nan na Momi, yana tsoratar da ita. Da sauri ta ja hannun yaron suka fita. Suna fita ya nuna mata sitting room, daga haka ya yi wucewarsa wajen yara. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki haka ta isa sitting room ɗin. A hankali ta tura ƙofar da sallama ta shiga, don ta san masifar Yaya Ammar. Yana kwance a ƙasar kafet ya yi rigingine da tafukan hannayensa ya yi fulo, idonsa a rufe ruf, sai wasu siraran hawaye da suke bin gefen idonsa. Tsawon minti 10 tana durƙushe a gefensa, bai koyi motsi ba, sarai ya san da zuwanta. Can ta ji ya yi magana a haka a yadda yake ba tare da ya motsa ba, ya ce, "Wacce guba kika ba wa matata ta sha ta mutu?" A hanzarce ta ɗago ta kalle shi, sai dai shi ɗin idonsa a rufe yake ruf, hakan ya sa ta yi ƙasa da idonta. Ya ci gaba da magana, "Kin bani mamaki, ban taɓa zaton sharrin so zai saka ki aikata hakan ga 'yar uwarki ba mai tsananin son ki da son farin cikin ki, amma kika rasa sakamakon da zaki yi mata sai ki kashe ta ta mummunar hanya, kina zaton asirinki zai rufu? Likitan da ya duba ta ya sanar da ni poison ɗinta aka yi da abu mai dagargaje hanji a lokaci guda. Kina zaton don Munira ta mutu zan aure ki? Har abada ba zan so ki ba, saboda ba kya daga cikin irin matar da nake so. Kuma wallahi idan su Daddy sun rufa miki asiri, ni ba zan rufa miki ba, sai na yi shari'a da ke, sai na saka an kashe ki kamar yadda kika kashe matata, sai na wulaƙanta ki wallahi." Tsit Munira ta yi, ta sani har abada ba ta da mafita, shi yasa ko ƙaryatawa ta kasa yi, illa wasu hawaye da suke zubo mata. "Ya Ammar, ka yarda." Da sauri ya ɗaga mata hannu, "Ba na son jin kalamanki, ko kallonki ba na son yi, shi yasa kika ga idanuna a rufe. Min daga nan, idan kika je gaban alƙali kya yi bayani." Jikinta a saɓule ta fice daga sitting room ɗin, sam bata san inda take jefa ƙafarta ba. Me yasa suke zargin ta? Me yasa aka rasa wadda za a tuhuma sai ita? A falon Momi ta tsaya, Mamin ta bi ta da wani kallo, hakan yasa ta ji kanta yana wani juyawa, da ƙyar ta kwashi jiki ta shige ɗaki. Asalin labarin: Alhaji Aƙilu Dambazau babban mutum ne a lokutan da suka shuɗe, sana'arsa safara tsakanin Najeriya da Nijar, ya samu dukiya mai tarin yawa. Matarsa ɗaya Hajiya Mariya da 'ya'ya huɗu, biyu maza biyu mata, Yahaya da Salisu, matan kuma Zahra'u da A'i. Alhaji Yahaya Hakimi bayan ya yi aure da matarsa Sahura ya samu arzikin haihuwa 'ya'ya shida, Alhaji Mansur da Ahmad, Kabir da Sagir, sai kuma Fatima da Shehu Auta. Dukkansu kuma ya yi musu aure. Bayan auren Shehu Auta ne kakansu Aƙilu Dambazau ya riga su gidan gaskiya. Duk 'ya'ya mazan Alhaji Yahaya 'ya'yan gidan Alhaji Salisu suka aura, guda uku da yake shi 'ya'ya mata yake da su uku. Mansur ya auri Maryam, Ahmad ya auri Dijama, sai Kabir ya auri Bilkisu. Shi kuwa Sagir 'yan gidan Umma Zinaru ya aura Sakinatu, sai Shehu Auta da ya auri 'yar gidan Umma A'i. Idan ka duba za ka ga duk auren zumunci suke. A cikin 'ya'yan Alhaji Mansur yana da 'ya'ya bakwai, a cikinsu akwai Ammar da Salim da Sahil da Shahida da Kamal da Husna da Amal. Alhaji Ahmad kuwa ya daɗe bai samu haihuwa ba, hakan ya sa ya ɗau son duniya ya ɗora wa Ammar, har daga baya ya koma gidansa da zama, ya ɗauke duk nauyin karatunsa, komai nasa shine mai yi tsawon shekaru kafin matarsa ta santalo 'yarta Muniba. Ya kuwa ɗauki duk wata soyayya da kulawarsa ya ɗora Muniba, lokuta da dama har goya ta yake, musamman lokacin da Momin ta sake samun ciki. Ai shi kenan ya zama shi yake kula da Muniba, ko yaye ya ƙi yarda a kai ta. Lokacin da cikin Momi ya kai wata 8 da kansa ya yaye ta. Burin Ammar kullum bai wuce ya ga Mami ta haifi namiji ba, addu'arsa kullum kenan a sallah, don a cewarsa yana son ya samu ɗan uwa namiji. Hakan ya sa ko unguwa ya je ya ga kayan jarirai maza sai ya siyo ma. Ya ƙallafa ma ransa son ƙaramin ƙani namiji, musamman da Umma ta yi scanning aka tabbatar musu da cewa namiji ne a cikinta. Shi kenan Ammar har suna ya raɗa masa Munib. Murmushi Umma take yi ta ce, "Yaro kenan." Sam Ammar bai san ba Momi ba ce ta haife shi ba, don kuwa bai fi shekara 3 ba lokacin da riƙonsa ya dawo gidanta. Kuma babu wanda ya gaya masa, kasancewar family ɗin suna da matuƙar haɗin kai. Ranar da Momi za ta haihu, shiga ɗari fita ɗari, sai ya kalli agogo ya ce mai Munib ya kusan zuwa duniya. A lokacin shekararsa 12.
Da shi aka tafi asibiti, yana ta sintiri har zuwa sanda nurse ta zo. Muniba ce a hannunta, amma da sauri ya ajiye ya ruga wajen nurse ɗin, har yana riga Abba miƙa hannu. Cikin dashe haƙora yake cewa, "Kawo shi." Cikin murmushi nurse ɗin ta ce, "Baby girl ce my friend, ba namiji ba." To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe.